Nuna ba mu yarda ba. A ƙasar Nijar babu irin juyin mulkin da ba a yi ba. Juyin mulki bai taɓa kawo mana alherin komai cikin ƙasa ba, ko an yi shi baya ɗaya muke koma. Mutane suna nan zaune, kowa yana zaune cikin gidan shi, jira ne yake, a'a, sai an hita an yi juyin mulki. To juyin mulki, mu kan kanmu da ya zamanto 'yan adawa, a yi juyin mulki ya kawo mana mi? Ba an yi shi ba ya kawo mana? Abinda muke so, mutane 'yan ƙasa su san cewa iko cikin hannunsu yake. Duk wanda kuka gani kuka ɗauka kuka ba iko, ku ne kuka mutunta shi, ku ne kuka kimanta shi, ku ne kuka girmama shi, ku ne kuka ba shi wurin nan da yake. In kun hita kuma kun nuna abin da yake yi ba daidai ba ne, ya gyara. In yana gyara, ya gyara, in baya gyarawa, a yi maganin da ake yi nashi. Muna da ƙarancin addu'a. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da shaida ma Allah, mu ci gaba da nuna ma Allah matsalolinmu. Mutanen Nijar, ba ta yiwa a ce ƙasar musulmi ya zamanto Allah ya ba mu addinin musulunci da ya zamanto abu ne wanda ya kamata mu yi amfani da shi don samo solution in don matsalolinmu, amma ba mu amfani da wannan. A sa addu'a, a karanta Alƙur'ani, a karanta Suratul Yasin, a karanta duk wani abu wanda ya kamata. Allah ya shiryar da ma'ikantan Nijar in suna shiryuwa. In ba su shiryuwa kuma, Allah ya mana maganin su, ya ba mu wanda ya zamanto masu tausaya ma talakawa ne, masu tausaya ma ƙasar mu ta Nijar ne, masu hangen nesa, masu neman su sa ƙasar mu cikin sahun ƙasashe wanda suke da incin kansu kuma wanda suke so su ci gaba, ba ƙasashe wanda za a bari baya. Abin nan yana yi mini ciwo, ni Alhaji Kani Kadawul Habibu, yana yi mini ciwo, amma ina fatan cewa mutane za su gane cewa mun shigo cikin wani ƙarni, mun shigo cikin wani tsari wanda in har ya zamanto ba mu tashi ba muka nuna cewa ba mu jin daɗin yadda ake tahiyar da ƙasar mu. Ku diba ku gani, Allah na tuba, yau wannan bayan Allah da ake kashewa, iyan talakawa da mata da 'ya'ya duka sun bari. Amma a hito ma a nuna ma 'yan ƙasa, a nuna rashin jin daɗin wannan. A wata ƙasa mutum guda aka kashe, sai an hito an taho an yi an karrama shi, an darajanta shi. Amma yau ba a ma san ko nawa aka kashe ba, suna can cikin daji an binne su. Ana nan kuma ba a ma gaya ma mutanen Nijar gaskiya bisa kan adadin mutumin da ya mutu ba. To mutanen Nijar, mu 'yan siyasa muna iya hitawa mu ba da ra'ayinmu, mu gaya muku abin da ya yi da wanda bai yi ba. Amma ku ne ke iya hitawa ku nuna ba ku yarda ba, ku ne ke iya hitawa ku yi tsayin daka, dole sai an muku yanda ya kamata. In ba haka nan ba, kamar yadda kuka gani shekaran jiya nan, jakada na ƙasar Faransa tun kwanakin baya ma ya hito ya ce jerin gwano da muke yi a cikin ambassade ɗinsu wurin neman visa ta zuwa Europe ko kumya ba mu ji. Bayan haka nan kuma ya hito shekaran jiya ya nuna ma duniya duka cewa mu mutanen Nijar, ai ƙasashen Europe ne su ne ma ke ba mu ruwan da muke sha. Kenan ba mu da wata tagai, ruwan da muke sha a hiddo su cikin ƙasanmu da kayanmu, amma kuma sai an gora muna. Ku diba ku gani wannan abu da ya gani, har ga yau yanda ba a yi zaman makoki ba, har ga yau ma'aikanta ba su hito suka tsawata ba, suka nuna mishi abin da ya gai wannan ba daidai ba ne. In cikin wasu ƙasashe ne ya gai wannan abu, wallahi da yanzu ya bar ƙasan nan, da yanzu ya bar ƙasa, da yanzu ya bar ƙasa, ko kuma da gwamnati ya jawo hankalin shi a ce mishi sai ya fito ya yi magana. Gwamnati ya kamata ya magana, ba shi ba ne zai dawowa daga baya ba mutane 'yan ƙasa haƙuri. A gwamnati ne zai tilasta mishi da sai ya zo ya gai ko convoquer shi ake yi, da sai ya gai ko me yasa ya gai haka ne. In ba haka nan ba, a maida shi cikin ƙasar su. Amma da ya zamanto ƙasar mu tana cikin hannun wasu ƙasashe, sai a yanda aka ga dama. Da ya zamanto 'yan Nijar ba su hitawa su yi tsayin duka a girmamar da su, sai a yanda aka ga dama. To alhamdulillahi, in shekara za a yi ana magana, akwai abubuwa diyawa da za a gayi bisa kan matsaloli na Nijar. Muna fatan wannan waye ma mutane kai da muke za a yi unhwani ya zamanto 'yan Nijar su san menene tsari na demokradiyya, menene kyautata ma ƙasa, menene biyayya, menene in abu ba yi a hito a ce bai yi ba. Dole ne sai an yi haka nan sannan ɗaya za a zamna lafiya. Amma in aka ba mutum ragaman mulki ya ja yanda ya ga dama, za ya je ya sa mu cikin wani tsari, wani abu can wanda mu dukkan mu 'yan ƙasa ba za mu gane ba. Ubangijin Allah ya sa duk ko menene mutane suke yi wanda ba na daidai ba, in masu shiryuwa ne su shiryu, in ba su shiryuwa Allah ya muna maganin su. Ina yi muku fatan ku zamna lafiya. Ina fatan Allah ya ba ƙasar mu ta Nijar zaman lafiya. Ina fatan Allah ya ba ƙasar mu ta Nijar arziki. Ina fatan Allah ya ƙara waye hankalin 'Yan ƙasar Nijar don su gane cewa duniya ta canza, salo ya canza, kuma dole ne mu ma sai mun canza in muna son mu shiga sahun ƙasashe. Don za ni barin ku kar bayani yayi tsawo. Allah ya kama muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.